أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A umsiyar yau na 15 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 24 ga watan shida, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu, umsiyar mu ta yau, kamar yadda aka saba, za ta gudana cikin tattaunawa da yin hira cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗin alfarmansa da darajansa da manakibu nasa da mazaya nasa. Wato yau umsiyarmu za ta duba fifikon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi akan annabawa wajen wato abubuwan da aka bashi.
Alayhi salatu wassalam.
Annabawa kowane annabi da irin abin da aka bashi. Shehu Ibrahim yana cewa wa kulluhumu hazal mafakira wal ula wa ma kal imamil hashimi ya khisala. Kowa yana da irin da abin da aka bashi na ɗaukaka da girma da buwaya. Wasu annabawan da aka ga Allah ya ziro su, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Haka wasu annabawan kaga Allah ya faɗi irin abin da Allah ya ba su, kaman annabi Musa, yanda Allah ya tsaga masa dutse, wa izistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata asharata aina. Annabi Isa alaihi salam, wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakiruna fi buyutikum. Annabi Ibrahim alaihi salam, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Dawud, wa alanna lahu alhadid. Annabi Sulaiman, fa fahamnaha Sulaiman, ko kuma dai makamantan waɗannan. To muna son mu ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama khususiyansa da Alfazazi yake ce li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatun inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun falal wahmu yastawli wala shaku. Shek Nasir ya tuna da da'irar ishiriniya kenan da Shek Abul Fati. To wannan abubuwan da manzon Allah ya fifita da shi kan annabawa, duk da kowane annabi zaka ga nasa mai ban mamaki ne, to amma za mu tattauna akan fifiko cikin abubuwan da aka ba wa manzon Allah akan annabawa. Za mu fara da Sheikh Abul Fatih Sani ya ba mu daga cikin abin da za mu riƙe na guzurin yau insha Allah. Akramakallahu, faltatafaddal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah, umsiyar mu ta yau akan wato girma Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yau kwatancen da za a yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi kwatanta manzo Allah ne wato girmansa ko fifikonsa da rumfar da take, wanda daga rumfar uluhiyya sai ita, ita ce rumfar nubuwa. To a cikin wannan rumfar nubuwa din, ya muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da dukkan annabawa? Yanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, wato waɗannan manzanni Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi, mun fifita sashin su akan sashi. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato yana ɗaya daga cikin abin da zan buɗe mana da wani magana na Shehu Ibrahim da yake cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i sallallahu alaihi wasallam. Inna khatmal anbiya'i, cikamakin annabawa Annabi Muhammadu, faqa arsalan biya'i, ya shige dukkan annabawa biya'i da ya'u. Kowane annabi Allah yakan ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu ihbit bisalamin, ya Ibrahimu, ya Zakariya, ya Yahaya, ya Adamu, duka haka Allah yake kiransu da ya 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 ya'un nida'i. Amma aka ce tun daga Fatiha har Nasi babu yanda Allah ya ce ya Muhammadu, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wato inna khatmal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Sannan baitin da Shehu Junaidu ya jawo mana.
Yanda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, idan ana maganin fifikon annabawa, ba ana nuna su annabi Muhammadu akan annabawa ba, ana nuna su annabawan ba su da girma bane. Abin da ake magana, ana maganan cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da dukkan girman su nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam girman sa ya shige girman su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati Wala fakhra.
wala fakhra.
Sannan a waje ce Adamu wa man dunahu tata liwa'i. Annabi Adamu da wanda yake ƙarƙashin sa kaf, yace dukkan su suna ƙarƙashin tutana ne. A hadisin nan na kira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Ubayyu, yanda manzo Allah ya ce Allah ya bani alƙawarin wasu addu'o'i guda uku, addu'o'i biyu Allah din nayi ya amsa min, amma ɗayan yace to na tanaje ta zuwa ranar tashin kiyama. Yace liyaumin yarghabu fihi yarghabu fiya ko yarghabu fihi ilayya al-khalaiqu hatta abi Ibrahim. Manzo Allah ya ce na tanadi wannan addu'an ta yanda dukkan halittu za su zamanto a ranar ni ne kadai suke buri. Yace kai hatta babana Annabi Ibrahim shi ma yana kwaɗayin sai in na motsa zai motsa. In ji Annabi alaihi salatu wasallam, yanda ake kiransa da Abul Anbiya'i, shugabannin shugaban annabawa. To shine Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa duk annabawan Allah nan wa kulluhumu hadhal mafakhira wal ula, dukkan su kowanne yana da girma, yana da ɗaukaka, yana da abubuwan alfahari, amma wa ma kal imamil Hashimi khisala, duk cikin su babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato daraja. Fa da rasu yanda Shehu Ibrahim yake cewa wato fa haqqa lana al-bushra wa dama sururuna bi fadli ilahi fal ilahi shakuru yu'azzizu man qad sha'a wa huwa yuzallilu faminhu al-ada wal man'u wa huwa khabiru fa a'da rasulallahi wa huwa habibuhu fa kullu kabirin indahu la saghiru.
La hawla wala
In ji Maulana Shehu Ibrahim yake cewa fa a'da rasulallahi, Allah ya ba manzo Allah kyauta na ban mamaki, wa huwa habibuhu, domin manzo Allah dama masoyin Allah ne. Fa kullu kabirin, duk wani babba da ka sani, inda hu in yaje kuma gaban Annabi la sagiru, sai ya zama kankani.
Kowa shi.
Eh, abuhu khalilun wa Musa kalimuhu wa Isa wa Isa wa huruhun wa Nuhu shakuru wa ma kabni Abdillahi fihim jami'ihim faqad danna an shibihil amini duhuru. Yake wa ma kabni Abdillahi fihim jami'ihim, duk cikin annabawa ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad danna an shibihil amini duhuru, zamanin nuka sai ruwanta duhuru, duhuru.
Shi kuma Alfaza zai ce ta Busi ya ce ta taba habikal
usuru wa tasmu wal mubi aliya'u ba'daha aliya'u. Yawa, to yanda yake cewa kulluhum baharun min al-ilmi zakhirun wa kullun lada baharil aminu badil aminu gadiru.
Tafki ne.
Eh, duk wanda ya zo ga Annabi dan ba me yake cewa tafki kenan, za kududdufi, kududdufi ne. Eh, fashamsuhum khairul anami wa kulluhum kawakibuhu wastu safa'i taduru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ranan da su kuma su ne taurari da suke kewaye rana a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu llahi summa salamuhu yatimmu bihali fi salati huduru. Alaihi salatu llahi summa salamuhu yadumu li khairin nasi min hasururu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu ila Allah li kulli zamani masiru. Alaihi salatu llahi summa salamuhu biha yujbaru al-islam wa kasiru. Alaihi salatu llahi summa salamuhu raja'i lada khairil anami kabiru. Alaihi salatu llahi summa salamuhu faqalbi yanala al-madihina qusuru.
Faqabliya.
Eh, faqabliya, afwan, nala al-madihina qusuru. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu llahi summa salamuhu qalilu madihi al-Hashimi kathiru. Alaihi salatu llahi summa salamuhu ataka ubaidun ajizun wa faqiru. Alayka salatu llahi summa salamuhu min al-abd Ibrahim wa huwa aqiru. Alayka salatu llahi summa salamuhu khadimun da'iful hali wa huwa waqiru. Alayka salatu llahi summa salamuhu fa fi'li qabihun warraqibu basiru. Alayka salatu llahi summa salamuhu fala darrani indal jalili qusuru. Alayka salatu llahi summa salamuhu. To gashi nan dai mai tayi madihi lahu bil Hashimi mushiru. Alayhi salatu llahi summa salamuhu gharami wa tayami alayya amiru. Alayhi salatu llahi summa salamuhu yajishu garami fil hasha wa yasuru. Alayhi salatu llahi summa salamuhu wa alin wa sabil lil hudati buduru. Alayhi salatu llahi summa salamu alayhi salatu llahi ma qala khadimun khadimun lida al Hashimi ajiru.
Ajiru. Liman yawi ilayya wa innani.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah, na'am.
To alhamdulillah.
Afwan.
Kaji Sha Abul Fati yanda ya dilmiya cikin Kogin diwani, albaharul ujajul mutalatim, wanda alhamdulillahi mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman kar Shekh ya ƙare, sabida yadda muka zurfafa cikin wannan kogi, Sheikhul Islam radiyallahu anhu yadda yake faɗa mana Annabi Muhammadu. Shi Maulana Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, bambancinsa da sauran masu yabon manzon Allah shine sha'iriyarsa sha'iriya ce wanda ta cika ɓangarori uku gaba ɗaya. Sha'iriya ce ruhaniya, atifiyya, khayaliya, wanda idan zai yi magana da harshen ruhaniya, to kawai zai yi magana ne da harshen da kunne ba zai gane ba, zuciya ma sai dai ta ɗanɗana abin da za ta ɗanɗana, amma ainihi saƙo ne da yake isa zuwa ga ruhi. Hadisun ruhi lil arwahi yasri fataqbiluhu al-fu'adu bila janahi wa ma'adinuhu turabiyun walakin samat fi lafzihi lugat as-sama'i laqad fadat dumu'ul ishqi minni hadithan kana ulwiyan nida'i. To idan zai yi maka bayani ruhaniyan cikin yabo, da ka ji abin ba ya gagari kwakwalen mutane. Shi yasa misali idan mun kalli abin, wato su a rufai irin su Shehul Islam suna magana ne da harshe uku. Suna magana da harshen shari'a, da harshen ɗariƙa, da harshen haƙiƙa. Idan suka yi magana da harshen shari'a, kowa sai ya gane, dukkanin bayi da su iya ganewa. In suka yi magana da harshen ɗariƙa, hawasu da su gane. Amma kuma khawasun min wara'i hijabin, su ɗin ma a bayan hijabi ne. Amma in suka yi magana da harshen haƙiƙa, to fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Amma fa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Ba mai ganewa sai wanda ya je wannan makamin. Amma in zuciyanka ya ce maka wani abu ne saɓanin ma'arifa na Ubangiji, to ka ce a'udhu billah, dan ba haka ba ne. Usuli ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ala darajatil ihsani wal iman. Da mu koma zuwa ga Sheikh Muhammadu Nasir allazi nasara ilahu bihi shari'ata Ahmadi, domin ya watso mana daga cikin gwalagwalan ma'anoni cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Da farko muna godiya wa Allah madaukakin sarki a daidai wannan rana. Yau nawa ga wata? 14 ko ga watan musulunci kenan. Sannan kuma a watan boko yau muna 4 ga watan boko. A wannan rana mai albarka, rana ne wanda muke cikin farin ciki kasancewar ana labarin masoyin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wani abin da kullum muke gaya ma 'yan uwa, a duk wani hali bamu da wani nishaɗi fiye da mu ji ana faɗin manzon Allah. Dukkanin wani abu da kowane ɗan adam zai samu a duniya ko ya ji shi, to bai kai ya Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a baitocin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗi, julli fikri fil ma'ali ahmadin jammin nawali, innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali. Wato mu duk tunaninmu in an tattaro yakan koma ne cikin Annabi Muhammadu. A lokacin da wani yake jin daɗin hiran kasuwa ko yake jin daɗin hiran budurwarsa, wani na jin daɗin, kowa da irin abin da yake jin daɗi. Fa kullum walailahu wa barhama mubtalan bi ahmada khairun nasi aini baha'i. Kowa da lelansa. Idan ka ji ana maganan Annabi wani yana jin damuwa, to akwai hiran da in ka zo masa shi kuma za ka ga yayi murna.
Yana murna.
Saka to mu lelan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Diwani Shehu Abul Fatih radiyallahu anhu ya sukwani diwani, wanda mun ji diwanin nan hasali ƙarshe fasara sai ta gagara, kawai gangaren salatin ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gangaren salati, wanda wannan salatin duk wani wanda yake masoyi ne shi Annabi kawai yake ji. Ko baka jin me ake faɗi, in dai an kira sunan manzon Allah to daɗi zaka ji. To alhamdulillah, kafin in mika abin magana zuwa ga ra'isul jalsa na yau, wanda kuma shine jiya.
Mamaya.
Mamaya kenan. To Sheikh Junaid, Imam Junaid kenan. Kafin na mika masa ga abin magana, topic ɗinmu na yau shine wato fifikon shugaban halitta a cikin annabawa.
sallallahu alaihi wasallam
Wato wannan wato wani lafazi ne wanda wato mai magana yana magana. Domin wato Shu'abul Fati ya yi buga ramzi da wasu abubuwa, ko in ce shi Sheikh Junaid ya fara buga ramzi. Na farko, Annabi Ibrahim ya faɗi abin da aka bashi.
Allah ya sa wuta ta, Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Adamu ga abin da aka bashi, an ce najiyillahi ne. Annabi Isa kalimullahi ne, ay ruhullahi ne. Isa kalimullahi ne.
Adamu safi.
Adamu safiyullah, safiyullahi, Isa ruhullahi.
Musa Isa ruhullahi. Ka ɗan faɗa abin.
Okay, na'am, na faɗe su bitaqdim wa ta'khir. To abin da nake so in isar nan, akwai hadisi wanda yake hadisin nan kusan akan wannan abin yake magana, wanda Shalfat ya kawo mana ƙarshen sa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, Annabi sallallahu alaihi sai ya ji sahabbansa fasami'a ba'da ashabihi yatazakarun. Wannan suna hira, wannan su ce ajaban, Allah ya zabi Annabi Musa, ya mai da shi abokin zance. Wasu suka ce a'a, ma za bi ajabu min zalik, Allah ya zabi Annabi Adamu ya mai da shi safiyi. Wannan suka ce a'a, ai wannan bai kai abun mamaki kamar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ne. Wannan suka ce a'a, ai abun mamaki, ai Annabi Adamu bai kai ya mamakin Isa ba, shi fa ruhin Allah ne. Wannan suka ce a'a, Annabi Musa zance Allah yake da shi, wa kallama Allah Musa taklima.
Taklima.
To wannan shugaba a shi duk abin da ake naji. Manzo Allah sai ya fito raba gardama, ya yanke dukkanin maganan da ake kai. Annabi yana fitowa.
Iza qala qala al-fasla.
Wal haqqa yarji'u.
Wal haqqa yarju.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan ya faɗa ya rabi.
Ya raba gardama.
Eh, qauluhul haqq, sallallahu alaihi wasallam. To annabi yana zuwa sa sallama sai ya same su. Annabi ya ce laqad sami'tu kalamakum wa ajabakum. Naji duk abin da kuke faɗi na faɗin falalan Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Isa, wa duka na ji. Naji yanda kuke kamba masu kuke mamaki. Yace gaskiya ne. Annabi Nuhu da gaske Allah ya zaɓe shi. Annabi Adamu safiyan Allah ne, Annabi Isa ruhin Allah ne, Annabi Musa kalimullahi ne, Annabi Ibrahim Khalilullahi ne. Yace amma kun manta ni waye ne? Sai ya ce fa ana habibullahi wala fakhra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne wanda Allah yake so, ba alfahari nake yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakhra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Annabi Adamu da duk wanda zai zo bayan shi, ɗa yake ko uba, mace ko namiji, yace duka suna ƙarƙashin tutana ne, ba alfahari nake yi ba. Yace ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakhra.
Ya salam.
Ni ne farkon wanda idan har Allah ya so ta da halitta aka yi hurin rai, ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe, ko ka tashi a cikin ƙasa dai ka zauna a kabari.
Ya salam.
Za ka jira fitowar shugaba.
Ba mai tashin ma. Ba mai tashi.
Wa zai tashi? Wa zai tashi? Ruhul kainati bai tashi ba.
Sallallahu alaihi wasallama, madadul kainati, ruhul kainati, silatul wasl bainal haqqi wal khalqi, sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallama ya ce to ni ne farkon wanda za ta buɗe ƙasan da ta kece in fito. Sannan kuma idan na fito ya ce wa bi yadi liwa'ul hamdi yawmal qiyamati wala fakhra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutar godiya wanda Allah zai ce wannan waye gaba ɗaya na gode masa, Annabi Muhammadu ne. To tutan godiyan duk wanda yake son a gode mai hide kuma bayan annabi, ko da shi annabi ne.
Ya salam.
To godiyan ka yana ƙarƙashin godiyar manzon Allah ne. In an ga kana ƙarƙashin mai tutan godiya, to kai ma an gode maka. To ni ne zan ja wannan ragaman tutan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi ne wanda sahabbai biyu na kiyaye sun rawaita, kamar sayyidina Abdullahi bin Abbas, sayyidina Abu Huraira. Ina kyauta zaton sun rawaici wannan ruwaya, kuma ruwaya ne ingantacce wanda yana bayani game da in ana maganan fifikon annabawa, annabi makura ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan aya da Sheikh Jeje ya ja mana yau bai kawo ta mana, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Allah ya ce wayannan manzanni mun fifita shashin su akan shashi. Sabanin wanda kullun sun zo ana maganan annabi su ce wai ayi shiru kawai kar a faɗi annabi ya fi wane, ai wannan a to ba haka ba ne. Shi Allah da ya halitta mu kanmu ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Kuma na fifita shashin ku akan shashi. Hausa suna ce in ka duba yatsanka kowanne da iri ɗaya ne, amma kuma kowanne ɗaya ya fi ɗaya.
Da ya
Allah ma bai yatsun mu ɗaya ba, balle kuma ce kan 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 muke da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai na Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ba'dahum din ay faddala ba'dahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya fifita shashin annaba ne da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk da ban san ko ana haddada lokaci ba, kar ne ta su kana har an nuna min lokaci, amma da in ban yi da ban ci gaba.
Ai ba a gajiya ai.
Sallallahu alaihi wasallam. To bari ni ka sai da in dawo dauri na biyu. Eh, to alhamdulillah.
To, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Sheikh Muhammad Nasir. Sheikh Muhammad Nasir ya kawo mana hadisin nan na ar-rasulu ya tahaddasu an nafsihi.
Sallallahu alaihi
Annabi da kansa yana ba da labarin kansa, wanda da wuya kaga annabi yana ce ana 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 ana.
Sabiya da shi sayyidul mutawadi'ina ne, amma dalilin da yasa wasu sahabbai suka mance da abin da yake gabansu da abin da yake cikinsu, wanda Allah yake ce musu wa alamu anna fikum Rasulallah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum.
Rasulallah. Wannan fassarar ta mana akram. Wa alamu anna fikum. Wato wani abu ne fa a ce.
Ku sani Annabi Muhammadu ne a cikin ku. Law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Annabi da kansa yana ba da labarin ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, wanda kamar yadda shehunan da suka gabata suka ambato kowane annabi da irin abin da aka bashi na ujuba khariki, wanda zaka tsaya gaban wannan kharikin kana mamaki yaya aka yi wannan khariki yake faruwa. Misali, dukkan annabawa akwai irin istifa'in da aka yi ma kowa da kowa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To shi annabi da ya tashi, duk abin da aka ba ma wani annabi sai da ya tare, sai kuma ya ɗaura akan abin da annabawan ba su da shi. Shine da Sheikh Abdul Fatih yake kawo mana inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i.
Haka. Sallallahu alaihi.
To wasu kuma daga cikin malamai, shi Sheikh Abdul Fatih da yazo sai fassara mana faqa arsalan biya'i ya fi su da ya'un nida'i, wato sauran annabawa ya Ibrahim wa arin an haza, ya Adamu uskunanta wa zawjika, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, ya Musa, ya Musa wasana'atuka li nafsi, ya Nuhu bi salamin minna, ya. Amma annabi shi ba a taɓa ce masa ya ba. To wannan ma fassara ne da wasu suka fassara. Malaman rumuz kuma da lissafi akwai ya Musa wasdana'atuka li nafsi.
Na'am, na'am, na'am.
Cikin suratu Daha. Izhabanta wa kuka bi ayati. Na'am, na'am, na'am. Ga wancan kuma ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. To wasu kuma malaman rumuz sai suka ce inna katmal anbiya ifaqa arsalan biya'i Wasdana'atuka.
Wasana'atuka li nafsi.
Tace wannan wato inna katmal anbiya ifaqa arsalan biya'i, wannan ya'un din wato tana komawa ne zuwa ga ramzin lissafi na hisabi.
Hayati rumuzun kullaha.
Wa isharatun, masha Allah. To da yace faqa arsalan biya'i, wannan ya'un din a lissafin hisabul hisab 10 ne. Ya'un 10 ne. To abinda shau yake nufi faqa arsalan biya'i, kowa in ka ƙirga daga tara dai tsaya, babu wanda dai ƙetare tara ya je 10 sai annabi.
Dan adam tara yake bai cika 10.
Tara yake, Bahaushe ma haka ya faɗa. In ka zo kowa in ka lissafa shi to dai zo tara ne ya tsaya maka ana. Amma ba wanda ya cike 10, da aka cika 10 kuma sai aka mayar da kowa zero, sai aka saka ƙwaya ɗaya. Ma'ana duk wanda ba annabi ba yana cikin alma'adumatu ne. Alwujudul haqiqi na ainur rahmatir rabbaniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin alwujud akwai ainul wujudi, akwai kuma ainur rahmatir rabbaniya. Ainul wujudi shine Allah, ainur rahmatir rabbaniya kuma shine Annabi Muhammad, wanda ta cikin silalansa ne aka samar da dukkanin abin da ba Allah ba sallallahu alaihi
Wanda ya fita daga wannan ba cikin rahama.
Duk wanda ya fita daga wannan, ai duk wanda ya Samuwar ma babu fa, samuwar ma babu.
Samuwar ma babu.
Dan wasu daga cikin masana suka ce me yasa Allah ya ce wa Annabi Muhammadu rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aka ce ai a cikin sunayen Allah ana ce Allahu sai me? Sai Ar-Rahman. Walidu Allaha awidu Ar-Rahman ayyan mata da ufa lahu asmaul husna. Me yasa daga a cikin sunayen Allah daga Allahu sai Ar-Rahman? Allah kuma da dai sifanta annabi sai ya ɗauko sifan Ar-Rahman, masdar na rahmatu. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Masana suka ce Allah da zai halicci kaunu gaba ɗaya da sifan sana'ar Rahmanu yayi tajalli ya samar da komai, sai ya mayar da annabi kuma shine ainihin rahmati din. Sai ya zamanto duk abin da ya fito daga duk abin da ya fito cikin samuwa to ya biyo cikin ar-rahmatu ne. To annabi ne kuma ainihin rahmatu din. Ma'ana duk wanda ka ganshi a duniya, alamul mulki, alamul malakuti, alamul nasuti, alamul har zuwa hahut, wanda fa ma samma illa al-haq was sirru lahutu, to har zuwa nan duk awalimu da zaka je tare, zaka je ka tarar da wannan alamin in an maida masdarin ta.
Awalimul ulwiyya.
Wato ko ce sa da Allah tabaraka ta'ala bayan yayi wannan dan yi wa kansa godiya da kuma ya sa halittu su tashi, sai ya ce Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce arrahmanir rahim.
Ai.
To ita kalman alhamdu din, alif da lamun din kawai ɗinke su zaka yi sai su koma Muhammadu.
Sai Ahmadu kuma.
La ilaha illallah.
A tunda aliful wasli ne. Hamzatul wasli ne, sai a cire lamun Ahmadu lillahi.
Aliful wasli ne, alhamzatul wasli ne, ahmadu lillahi, Ahmadu lillahi rabbil alamin. Da dai kawo a sifofin godiya kuma Ar-Rahmanu ya fara kawo. Duk yanda Allah zai kawo wani sifofin godiya, Ar-Rahmanu ne a farko.
Ar-Rahman.
Ar-Rahmanir Rahim.
Subhanallah. Sai sa ma zaka samu wato zaka iya samu kamar sunaye na Allah tabaraka wa ta'ala. Cikin sunayensa zaka iya ganin akwai sunayen da Allah tabaraka wa ta'ala yake iya arawa bayinsa, kaman ra'ufu, rahimu.
In da ka magana mai sai miƙa masu fika saboda
A ba mai tsayi. Ok, kaman ra'ufu, rahimu, duka Allah yana iya arawa bayinsa, amma Allah ba iya cewa ko ba alif da lamun ya ce maka Allah, ya ce maka lahun ko rahamanun ba.
A babu.
Su biyu ne kawai, ya ce qul Allah aw dur rahman. To ai sai mata da sai ce to falahu lasmaul husni ne sauran, amma su waɗannan biyun tsaban su haka suke.
Sifa ce.
Sifa ce kawai ita su kaɗai Allah su kaɗai yake banta da su. Amma ra'ufun, rahimun, shakurun, azizun, alimun, halimun, Duka Allah tabaraka ta'ala zai kai har khaliqu, har musawwiru.
Duka. Allah ya sa sufaye suna cewa Duka.
Har Musawwir ka yanzu yake
Duka idan yana
Duka Sunayen Allah guda 99, Allahu ne kawai Allah baya ara mahalittunsa.
musawwir.
Da Ar-Rahman.
Ita Ar-Rahmanu ba gashi an ba ma manzan Allah
Eh, sallallahu alaihi, a wai sai dai ta zo da sifan istiqaq, amma misali kamar da aka ce manzo Allah ra'ufun Rahimun.
Ra'ufun Rahim.
Rahmatun kuma.
Rahmatun sallallahu yawa. To shine zaka samu waɗannan sunayen su biyu suna da Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda aka ce, ina jin kaman ko Maulana professor ne ke magana yake cewa duk lokacin da zaka ga Allah ya kawo sunan Ar-Rahman, to zaka ga yana magana ne akan Bil ibad wa muta'allaqun bil khalqi kuma.
Muta'allaqun bil ibad. Eh, haka
Muta'alliqun bil ibad.
Bil ibadi wa bi khalqi.
Haka ne.
Wa bi khalqi al ibadi aw bi khalqi af'al al ibad. To ala ayi halin wannan shine.
Ina ganin ai abinda za a yi, ka gabatar da naka yanzu, Sheikh Nasir, kai sai ka ɗinke mana bayan ka yi abinda
Insha Allah in gabatar insha Allah yayi. A jawabin da ake kai baran sauka a layi ba ni ma ko zan ɗan ƙara ne game da sunan naki na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yanda wato wannan babi ne mai faɗin gaske wanda Sheikh Junaidu ya kutsa sosai ta yanda aka tsaya waje ɗaya maganan ka inna khatmal anbiya yayi ɗin nan kawai ya dinga buɗe ramzinta. Na ce wannan ilimi ne na sufaye wanda ba a samu a kasuwa, kuma hadiri bai zuwa da shi, sai dai kalamuna la yakhruju illa min jasadina wala yafhamu illa jasada madadina.
Wani ya garo kalla gaskiya ne wani Haka ne, wani ke cewa inna khatmal anbiya fa arsalan biya'i, sai ke cewa sai ya ɗauka arsalan biya'i ɗin kaman an yi wasu da arsalal anbiya'i ne, sai ya ɗauka an yi wasu arsalan biya'i annabawa kuma A'a, haka.
Illa jasadu madadina. Eh. Sai ce zai suka. Zai ce ai an fifita risala.
Yawa, arsalan anbiya'i, to bai san arsalan ɗin biya'i ɗin
Daban.
To kuma Wannan yana nuna masa ma rashin sanin sana arabiya.
daban.
Ya za a yi kuma faɗuwa tanwini kuma a sake yin idafa?
A sakin
Kaga akwai kuskure na mutane, Allah ya sauke. Sannan abin da nake so in kara shine maganar sunaye. Duk annabawan da ka bibiya, kowane irin annabi idan ka bibiya Qur'ani za ga sunansu da yawa bai wuce ɗaya. In an kawo su da wani sai dai ya zama kamar laƙabi ne ko sifa. Amma shi ko manzon Allah sai da Allah ya bashi suna na yanka a Qur'ani sau biyu.
Ya salam.
Na farko Muhammadu, wanda ita ce goron suna nasa, wanda wannan suna Muhammadu ɗin sai da aka maimaita ta har sau huɗu, inda Allah ya kawo wa ma Muhammad, duk da dai Allah sai ya ce illa rasulun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma kana Muhammad sai ce abadin, sai ce walakin Rasulallah.
Rasulullah.
Sannan idan ya sake zuwa ala Muhammadin sai ce wa huwal haqqu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duka daga idan Allah ya kawo sunan manzo Allah dan ya ce Muhammad wa kafa billahi shahidan Muhammadun, sai ce Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan suna na farko kenan. Suna na biyu da Allah ya ba wa ma'aiki na yanka shine kamar yadda Allah yake ba mu a cikin, ina jin suratul Saffi ne, ga Annabi Musa alaihi salatu, Isa alaihi salatu wasalam, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
Ahmad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda wannan suna ne wanda malamai suna faɗin cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma.
tadullu ala
To idan kuma ka bi Alqur'ani, Zaka ga Allah ya tara wa manzon Allah suna banda damiri, wanda damiri ya fi damiri 3000, wanda zaka ga suna raji'a ce tana kuma ga annabi ne. Domin duk wanda Allah zai magana da shi ko a wani irin mukami ne, sai ya sa manzon Allah ya zama wasiɗa, dan bai kai ya raki maganan Allah ba sai annabi Muhammadu. To misali irin su ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi'u.
Inna arsalnaka
Yawa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran.
Mubashiran wa nazira.
Alam nashrah laka Sadraka wadana anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka dhikraka.
ila Allah. Wannan dalili kenan. Wai waɗannan ma karon kallahu Shahidan shine mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi wa sirajan Sirajan munira.
Shine shine naziran nur shine. Wa sirajan muniran. Muniran. A wannan aya ɗaya ne. To haka idan aka sake komawa wani waje, zaka ga ayoyi irin sunan manzo Allah an-nuru, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To a cikin sunan annabi din akwai sunan da kuma zaka ga mutlaki in ka faɗi sunan Allah kake nufi.
Ya salam.
Kuma mutlaki in ka faɗa, in ka ce annabi kake nufi, kuma shi kake nufi.
Ya salam.
Misali alhaqqu sunan Allah ne, kuma Allah ya ambaci manzo Allah da alqur'ani da alhaqqu, sannan kuma ya ambaci alqur'ani da alhaqqu. Misali annuru sunan Allah ne, in ka kira ka ce Allah annuru, Allah kake nufi, kuma alqur'ani annuru, kuma sannan Allah ya ambaci manzo Allah da annuru. Misali masalu nurihi kamishkatin. Sannan haka idan ka duba irin kaman sunan Allah ar-ra'ufu, sunan Allah ar-rahimu, sunan Allah as-sami'u, sunan Allah al-basiru, duk sunaye sun zo a Qur'ani, kuma gashi Allah ya ga wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan a iya nan saboda lokaci, amma wannan aka rakala wani sati ya kamata mu ƙara tashi akan wannan topic.
Wani sati ba, gobe ne.
Okay, to ashe yan uwa, to alhamdulillah, kun ji da yan uwa suke ce mu tashi a gobe ma, in Allah da gobe ma karatun mu zai zo akan afdaliyar shugaba ne cikin annabawa.
Sallallahu alaihi
Kafin mika wa shi ra'isul jalsa ko shi Abdul Fati da zai gabatar mana abinda wannan topic din, abinda ya sa muka zaɓe shi muka ce fifikon shugaba a cikin annabawa, saboda ba muna magana ba ne a cikin wasu gama garin halitta, muna magana ne akan idan ka gama dukkanin mukami, duk jayayyanka, ka kare maganan annaba ne. To a annabawan ake maganan fifikon annabi, kaga ba a maganan wani kenan. Wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Allah bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Muhammad Nasir, alhamdulillah, kitamuhu mis wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Gashi.
Eh, to ai shikenan. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
Addu'a za ka yi mana kawai kamar da salati ma annabi.
Almutanafisun shi kenan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yace afwan, baitin nan yana cewa wai